Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV da Gidanmu Arewa da kuma sauran tashoshinmu na yada al'adun gargajiya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na sharhin dambe. Shirin da kan yi sharhi akan wasannin damben gargajiya, kuma mukan gayyato muhimman mutane su yi sharhi akan abubuwa da suke faruwa na dambe. Yau muna tare da Shamsu Shagon Niga kamar yadda an ka saba, wanda muke gabatar da shi wannan shirin tare da shi. Shamsu, muna maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaika salam. Muna mika godiyarmu ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, masu aiko mana da tambayoyi da masu yi mana gyararraki da kuma masu yi mana addu'o'i da fatan alkhairi, haka zalika da masu tallafa mana a cikin wannan shiri, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi. Haka zalika muna amfani da wannan dama don tallata muku sabbin tashoshinmu na YouTube, wato Matasan Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV.
Da gaskiya jiya subscribers ɗin dai sun ɗan ragu.
Suke kawo muku shirarwa na musamman musamman da matasan 'yan dambe da kuma wasu abubuwa da sun ka shafi makiɗan dambe.
Insha Allah, kamar yadda muka yi bayani, ba dan daɗe ba, insha Allah sauran wasannin gargajiya ma.
In kun kai searching a wannan ta a YouTube ɗinku, to sunan tashar zai hito, za ku ga bidiyoyin mu. In ka shiga cikin bidiyo, sai ka shiga hannunka na dama ka danna subscribe. Haka zalika akwai babban pejin mu na Al'amin Sokoto TV a shafin Facebook da kuma Gidanmu Arewa. Haka zalika akwai Saske TV ko?
Sosai. Dambe TV.
Saske Dambe TV. To, an ce rana ba ta ƙarya, Shamsu.
Sai dai
Wallahi sai dai uwar ɗiya ta yi kunya. Ya an bi na daga daga na kure
kan sha kashi, tabbas.
Damben sarautar jihar Kano. Shi an bi ta daga daga kuma na kure ya kusan ya fara shan kashi. Ko ba kai ga na kure ba yanzu?
To an bi na daga daga, na kure guda kawai ya rage ya sha kashi.
To, lokacin da ka yi hasashe a wasannin da sun ka da za a yi, misali ko da an kai jiya, tun da lokacin da an kai za a yi ne.
Eh, za a yi ne sosai.
Ka yi hasashe guda biyar, duka cikinsu hasashen nan guda ne ya zo da tangarɗa.
Kafin a yi wasanni. Tabbas, wannan gaskiya ne.
Wannan ya sa mutane har waɗanda suke da ƙorafi akan maganganun da ka yi duka ka ruhe musu baki, Shamsu Shagon Niga. To yau za mu shiga akan wasannin damben jihar Kano, mu ɗan dudduba mu ga abin da ya faru.
Wannan gaskiya Na'am.
Ka yi wani hasashe wanda ya ba kowa mamaki, musamman cikin shi wannan damben. Musamman dambe tsakanin Jiniyo Ramadan da Dogon Kyallu. Ka ce za a wahala, za a sha kashi, kuma ƙarshe za a bugi Dogon Kyallu.
Sosai.
Hawa suke cewa dai in bugun ƙasan ma kake yi, gashi gashi gashi, duk da Alhaji Abdulmalik ya ce in gaya maka, Abdulmalik Abuja.
Na'am.
Yana gaishe ka, kuma akwai sako na musamman da zai turo maka, amma kuma ya ce in gaya ma.
To, masha Allah.
Ba kula dan comment.
To, insha Allah babu ma ai.
Ko zagin ka mutum yayi, kakka sake kula shi.
Ai kaga ai min gyara Kuma ina jin daɗin hakan, don ita ka san rayuwa da ma.
Kaga yayanka ne. Sai da ƙalubale.
Eh, babban matsala a ci gaya min gaskiya ne in ce ban yarda ba, kaga nan an samu matsala. Amma idan aka ce kuskure ne kai ba daidai ba ko kuma ba daina kulawa ne. Wanda zai baka shawara, ina ganin ba maƙiyanka ne ba.
Gaskiya Damben Jiniyo Ramadan da shi da Sojan Kyallu, Shamsu, ko in ce Dogon Kyallu.
Haka gaskiya wannan ba matsala ne ba.
Wai, ka dai kalli damben, ina ga full.
Na ga damben, na gan shi, na gani sosai, na ga dogon abin da aka yi.
Dama abin da ka yi predicting kenan.
Sosai.
Ƙara dawowa da mu cikin lamarin. Me yasa ka yi hasashen wai dama zai damben nan zai kasance haka?
Ko yaushe shine yawwa Ko yaushe idan aka ci kamar kwanan baya na taɓa ɗan wani bayani nake cewa ni ga yadda ya Allah hore min na sanin dambe da na yi. Idan na ga damben wani, zan iya tunanin cewa lalle ga damben wanda zai iya ba shi matsala.
Gaskiya.
Wallahi ina wannan har cikin wannan gidan damben na Sokoto. Most of the time za a zo za a ce ga damben wani, sai in ce me zai hana a sa damben wani da wani? To kuma insha Allah daidai gwargwado dai, duk da ba da yawa ne ba, amma dai in an haɗa, wallahi sai ga cikin ikon Allah kuma Allah ya sa a dace, sai ga an samu abin da ake buƙata. To abin da ke faruwa shine gwani ne za a yi dambe da shi da mai zamani.
Gaskiya ne.
Mai zamani, ba zan mance ba, shekarun baya ina duk da ba wani girma ne da ni ba. Akwai dan ƙwallon da ya tashi wanda ake ce ma Thierry Henry.
Thierry Henry, wannan gaskiya.
Da cin ƙwallo ya kai cin ƙwallo yana lokaci.
Ranar sai da na ga an bugo ƙwallo ta zo ta da ki kawashi ta shiga raga.
Wallahi
Ba ko bai taɓe ta ba, bai komai ba.
Ko da Chelsea ne.
Ta binci kawai ta shiga raga.
Ni gaba na kalli wannan wasan live, Malam Shamsu.
To lokaci ne lamari na rayuwa, idan Allah ya sa lokacin wani na bugawa.
Wannan Gaskiya ne.
Idan ka ja da shi, da ikon Allah za ka yi.
Ka ja da ikon
Junior Ramadan, ka san kayan magana ƙarhi, na ce ma yana da ƙarhi.
Haka.
Yana da advantage na tsawo. Tabbas, sannan ga shi gwanin dambe.
Gaskiya ne.
Amma me na gaya ma, na ce ma duk waɗannan abubuwan da ka lissaho Eh, sojan kyallu.
Ga sojan kyallu.
Junior yana da su, abu ɗaya ne bai da shi.
Eh, tsawo.
Shine tsayi. Na ce amma ɗaukar wahala. Kace min ina ganin na dogon kyallu ba zai ɗauki wahala, na ce ko kusa. Saboda ni dai na san Junior Ramadan ya yi wasa gabana, ban san adadi ba.
Gaskiya ne.
Na san dogon kyallu ya yi wasa shi ma gabana ba adadi. To iyaka ni abin da na duba, tabbas tabbas na san Junior tun da yake da ɗaukar wahala, wallahi dogon kyallu bai iyawa da shi. Saboda mi za a yi ta kai Junior ya yi kujera biyu nan damben Sokoto. Ranar sai da rayuwa ta na ce anya wai akwai da za a yi Junior faɗi damben gidan damben Sokoto. Ya yi da Dunan Ebiyat.
Shagon Jango.
Ya yi da shagon Jango, wanda shi har ya juya ma zai je wurin makiɗi ya buge. To irin mai wannan cin bugun za ka ga cewa gaskiya wani lokaci wuyan lamari ke gare shi.
Gaskiya.
Musamman shi kuma in ya iya bugawa ta haɗa ka da shi, wallahi za ka wahala, za ka gane baka da wayo.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko ka bige shi da ƙarshe, wallahi ko an ci goro aka ce an ca barci. To balantana a wannan lokacin da shi lokacin shi ke bugawa. Wallahi kai tsaye tsakani da Allah ko kusa ban taɓa kawo ina yadda na san damben dogon kyallu da nashi. Dogon kyallu irin Ali Kanin Bello yana bashi matsala.
Gaskiya ne.
Wannan ka faɗi ka ƙara. Amma irin Junior Ramadan, irin ko cikin bahagwai, irin dogon kyallu damben shi wallahi bai ba dogon shi, bai ba shegiyar mota matsala. Bahagon Aure Argungu. Bai ba shi matsala. Yanayin dambe nake magana. Bai ba shi matsala. To don haka ni gaskiya wancan maganar da ni duba da waɗannan abubuwan ne kuma na zo cikin ikon Allah yadda na yi nazarin nan na aza, kuma sai gashi Allah ya sa haka an kai. Mai cewa na diba ƙasa, ban diba ƙasa. Ai tauhid mu koyaushe ɗan adam kullum yana iya mutuwa. Mi zai kai ka je ka kama hanyar tsahi? Kila kawo baro wurin boka ka kai inda zaka je, Allah subhanahu wataala ya ɗauki rayuwarka.
Wannan gaskiya ne.
Allah komi yana iya yi. Ai kamata ka kila Shamsu wata baiwa ce Allah ya mai, in yayi tunanin kaza yana da baiwar da zai dibi kaza ya ce ya yi hasashe Kila sai ga Allah ya sa haka din ne.
Ya yi hasashe, kuma Allah ya cika mai guri. Gaskiya ne.
Allah ya ba wani baiwa hasashe, amma in ka ce tsahi, to shi Allah ne yake.
Kuma ba kowane hasashen hake zuyi ma ya zo daidai ba.
Ya zo Gaskiya a nan na Kano ma akwai wannan ne bai zo daidai ba.
Kwarai da gaske.
To ka gani.
To mu tsallaka kan wannan damben wanda shi ni ya bani mamaki gaskiya.
Na'am.
Shagon Abucin Gam da ya kashe ƙauren Rahamawa.
Eh, to gaskiya lokacin can na ce ma can gam ne ko sai ya dawo kaɗa. To shi Allah bai da dole.
Allah bai da dole.
A wancan lokacin mun yi magana akan damben shi da Dogo Mai Takwasara.
Gaskiya.
Har nake gaya ma cewa shi wannan ƙaurar Rama abin da ke damun shi rashin ƙwarewa ne.
Rashin gogewa ce ƙwarai.
Rashin gogewa ne.
Gaskiya ne.
Amma me yana da damben da ya kamata a ce duk inda manyan ka azawa ya aza. To ko wannan damben abin da ce shi kenan.
Gaskiya ne.
Rashin ƙwarewa ne. Sannan kuma shi yaron madambaci ne. Kamar yadda ce mayar Junior Ramadan ke da cin duka, shi ma yaron yana da cin duka.
Gaskiya ne.
Ba irin ta Junior Ramadan ba amma.
Haka ne, tabbas tabbas.
Saboda ina son mutane su fahimci, in aka ce jin duka a dambe, a yi haƙuri, duk wanda zai kare hannun shi haka ya yi miro, ya kare hannun shi ya yi miro haka, ana kai mai duka, wannan ba cin duka ake ce mai ba. Ya ɗauke, eh, amma me wanda za a sama a fuska ya je zuwa faɗuwa ya miƙe, a bige shi a ƙirji ya zo faɗuwa ya miƙe, a yi mai ƙafa ya zo faɗuwa ya miƙe.
Ko shi girgije.
Ya girgije ya nuna ba a yi ba. Wannan Kamar shagon Kosilai, ai akwai lokacin da shagon Kosila in yana dambe da mutum, in ya kai wani dukan ma sai ka tunanin ya kai ƙasa ma.
Misali. To kamar dai ɗan Alimba ta Isaka, ɗan Yalon Sakido da garkuwar.
Eh, musamman da ni dan yawa dan Alimba ta Isaka da garkuwar Cindo suna da wannan al'adar.
Wannan gaskiya ne.
Za ka ga sun tangada kamar za su je, amma kuma ba za su je ba. Sai su dawo.
To shi shagon Abucin Gamba abucin bugu ne gare shi.
Shi Yana da cin bugu, amma ba ainihin bugun da ake magana ba. Wallahi duk inda yana bara fuska tana sauka yadda wayannan ke yi, na rantsa da Allah ba zai kai labari. To amma dubarar da yake da shi, in yayi haka yana canye wannan dukan.
To na ga kaddara ma ta ci takwara ne wannan da aka ce mai shagon dunan bata je mu ba jiya, Ya yi kuskure ya ɗago Autan Auta ya mai wani mugun kisa a
Thank you. Wanda wannan yaron Abba Shagon Bahagon Alakawa ke magana.
Ba shi ba. Garkuwar dunan bata je mu ba dai.
Yawa, to a na so yawa, eh, na gani. Nan Sokoto ma an yi ɗaya. Jiya Autan Autan Mamman da Shagon Bahagon Alkaoji.
Gaskiya ne, Abba.
Shi ma haka abin da ya faru kenan. Ai za ka ga shi ma yana da kari da abin nan haka. Amma can ba mistake ne ma ya gano abin nan ya jaye, bai tunanin Autan Auta zai iya kawo hannu, sai Autan Auta je mai da kafa. Kawai sai gashi ya zaune.
Wannan gaskiya ne.
To irin wannan cin dukar, don haka shi wannan yaron Shagon Abucin Gamko na jinjina mai, kuma kayi namijin ƙoƙari. Sannan kuma ya burge ni, na ga hira da shi Musbahu ya da shi bayan ƙara damben, inda yake nuna lalle yana da ƙwarin gwiwa har yanzu, ko da wata haɗa shi yana iyawa. Ni haka nake so.
Wannan gaskiya ne.
Ka zama kana da zuciya.
Yana iyawa tabbas.
Eh, aka ce har da su girgwa mota yaƙi su alƙanan Bello ya shi wannan yayi shi bai taɓa kawo komai ba, shi in ya je kawai abin da yake nema Allah ya sa ya dace, amma shi komai bai tsoro.
Wannan gaskiya ne.
To na ya jinjina mai kan wannan ƙoƙarin, kuma wannan magana da ita ma na jinjina mai.
To Shamsu, mu duba
Duk da dai wallahi wallahi gidigwa cingam.
Gaskiya ne. Maganar da kai wadda ta hido ka hankali wannan wani lokaci can baya, lokacin da mun ka zo sharhi tsakanin Alikanin Bello da shi Dogon Bahagon Zayyanu. Wanda ka ce ya kamata ya bama Dogon Bahagon Zayyanu, lokacin da mutane sun ka an karar da kai, kuma sai ka ce ka yi amai ka lashe cewa Alikanin Bello zai buge Dogon Bahagon Zayyanu. A kace ma yana iya ji mai. So kuma cikin iyawa Allah, shi wannan damban na jiya mutane suna ganin shi kamar turmi biyu an kai.
Na'am.
So ni abin kamar abin da na fahimta, yaron ciwo ya je an kai mai treatment ya dawo.
Ya dawo, eh.
Ko ba haka ba?
Eh, to amma an maido shi a kan.
A jiya bari Dogon Bahagon Zayyanu ya dambe da Ali Kanin Bello, su masu ba shawara sun yi hukunci mai kyau ga ganin ka?
To ni wanda na ga ya tsaye yana ba shi shawara, Dogo Mai Takwasara na gani.
Tunda an ga ana
Don haka waye ba shi shawara? Dogo ya ba shi.
Shine kocin shi na jiya.
Shine, saboda Ka saurare ni.
To akwai coach Bibiya yana nan.
Ai idan ka duba jiya ana wasa da Aurin Tungani da Alasan. Akwai abin da ya faru, aka zo Sani yaron Mamman ya shigo shi ma nan. Femi ya ɗauke red card ya bashi. Kuma akwai wani coach ne da na wancan ɓangaren da ya cire baza Shagon Aurin Tunga, shi ma an bashi red card. To lokacin da aka zo an za a taka damben shi Dogon Bahagon Zayyanu, yana cika hannun shi, za a ga cewa Dogo Mai Takwasara ne kusa da shi. Inda kamar shi kan shi Musbahu yake bayanin cewa ai yaron daga farko ya ɗan tsorata, amma yanzu gashi ya fito da ƙwarin gwiwa shi. To kaga me zan ce, Bahago Dogo Mai Takwasara ne. Saboda kuma ina ganin Dogo Mai Takwasara ya kai ba shara, saboda Dogo Mai Takwasara ya san waye Ali, ba yau ba.
Gaskiya ne.
Kowa ya san kowa.
Wannan gaskiya ne, yana iya bashi takun abin da zai yi don ya ga ya hita ga wannan wasa.
To ni Malam Aminu, ka sa abin da ke ban mamaki?
A'a.
Waccan maganar da na yi lokacin can na ce Ali ya jayi. Su mutane sai yan Gurmaɗa sai suka riƙa ce min wai a kai ya jayi. Su da kansu za su cire shi.
Gaskiya ne.
Na ce ko ban haɗa da kai ba dai wasa ba. Wani ya rubuto min wai kai ka sa halan Ali Kanan Bello ya wasa, ko baka san yadda nake da shi ba. Zan iya kiran shi in bashi umarni ya bi, kai baka sani ba, baka san yadda yake da alamin ba. Kawai ka taso kana cewa wai nike bashi umarni ya wasa ko kai yayi. Ni wannan magana ce dattijan takar da Dogo Mai Takwasara.
Abdulmalik ya ce Abdulmalik ya ce ka kula su.
Ai ban kama suna ba gaba ɗaya.
Abdulmalik ya ce. To dawo kan maganan mu.
Magana da ne maganar sai na ce to na janye magana ta. Allah Ubangiji ya ba da sa'a, Ali Kanan Bello ka nuna ma yaro yaro ne.
Wannan gaskiya ne.
Nace musu kuma idan aka yi damben nan, Ali yana iya halaka yaron nan.
Gaskiya ne.
Ya Ali yana iya, to cikin ikon Allah sai gashi abin da ya zo ya faru kenan. Na gaya ma ni duk zan yi hasashe, dan fahimta ta ne game da dambe, sai in yi hasashe akan kaza.
Ya nuna ma yaro yaro ne ga wasan nan.
Ya nuna mai mana.
Tau.
Kaga mutum an je an dawo da bandeji ko ina jini.
Tau.
Shi yaron nan yana ma da zuciya a yaron nan.
To cikin Ƙwarai, damben da an kai ta maganar Shamsu cewa yana da waya karewa da wuri babu kamar damben Autan Mamman da Shagon Kuku su Niga, su Hassan Niga, wato Sha'aban kenan na kudu, wanda duk dai kai duk yana cikin yaran ka tun da tsohon dan damben kudu ake, duk da Gurma da suka saka ta.
Yana da zuciya.
Mu duba.
A'a. Ni wani abu ki kudu ni dawowa ta kuma Jamus fa.
To mu dawo.
Yawa, ni saboda Hassan Niga ne kudu.
To mu dawo kan maganar damben nan na Sha'aban Da Autan Mamman, kusan shi ma abin da kai yi hasashe na zagaye-zagayen nan da tsalle-tsallen nan fa an yi shi.
To ai ka san abin da nace, ni ban ma taɓa kawo Sha'aban ma ya kawo ma Autan Mamman matsala ba. To sai gashi abin ya zo ai, kamar dan ana ce dan ana ce ya ce ni na yi tunanin ma za a yi turmi uku.
Yadda ma kai hasashe abin ya
Saboda ya wace ya wace da tsalle-tsalle. Na yi tunanin za a yi turmi uku, kamar yadda ana ce kamar kaɗin turmi kamar mutum ya mare budurwa ko to wannan kamar ka tunkuɗa Eh, so me kamar ma mutum ya tura auduga ne wannan, wallahi bai kai turmi ba ma.
Wai kana nufin kashin na ila bai wuya ba ko jiya? A masani ai daidai, ina jin ka.
Wallahi yar ka san mutum ya tunkuɗa auduga ne.
Gaskiya ne.
Din ni ban kawo ba cewa za a yi irin wannan saurin.
Gaskiya ne.
Za a abin zai kare cikin irin wannan lokacin.
Baka sa ran cewa zai kare cikin lokaci ba.
Saboda duba da irin yanayin shi wasan Sha'aban.
Gaskiya ne.
Da kuma Sha'aban shi yana daga cikin matasa waɗanda yanzu ƙarhin su yake.
Gaskiya ne.
Dan tashe ne shi kan shi, in banda dai kwanakin nan ka san yanayi na rayuwa. Dan tashe ne shi, na yi tunanin gaskiya sai abin ya kai. Na yi tunanin za a yi turmi uku.
Sannan kila a yi kowai.
Sannan kuma wahalar da na yi tunanin za a yi Ba a yi ba.
ba a yi ta ba. Shamsu, da yake lokaci yana harara mu, mu duba magana shi Shagon Audun Tunga da Alasan, kai hasashe cewa Alasan zai hidda shi. Duk da dambe ya dan zo ma shi Shagon Audun matsala dan Tunga da matsala kamar hannun shi ne ya tashi da sauransu. Amma dai shi ɗin an ka cire hasashen ka ya zo, ba za mu bata lokaci kan wannan magana ba.
To tsaya. Na yaba mai Shagon Audun Tunga da ya samu ƙwarin gwiwar da ya zo har ya taka wasa sosai. Wannan ya nuna cewa yana kishin kanshi. Ma magana ta ciwon hannu, ko ni ne zan ce hannuna yana ciwo. Don ni ban yadda haye min guda biyu. Wallahi ban yiwa in sha kashi kuma a hidda ni.
Gaskiya ne.
Kafin a je ko ina bari in ba da gari wallahi.
Tun takun damben ya taho da damben an fara ciyuwa fa damben nan.
Kai, Alhaji, a'a. A'a.
Shamsu. Ta an ka ce a ƙarya ta ƙare, an ka ce ramamme
ya zagi maye.
Ko an ce an wa mai dame Shamsu, gaba ɗaya duk duniyar dambe yau, da Sakkwato da Kebbi da Zamfara, Lagos, Ibadan, Katsina, Abuja, Maraba, Saudiya, duk duniya yau tana kallon.
ɗaya sata. Wallahi har Malaysia da Indonesia.
Yau kowa ka idon kowa na Kano, mu muna nan dambe, amma na san mahi yawancin ko 'yan kallon mu zuciyar suna Kano.
Don ka san wani lokaci ma nan cikin filin kayan a tashi gidan damben mu muna nan ana dambe Sokoto fa. Za ka ji labari ya zo ka je har an ma kai mu mawaki. Kayan a tashi sai ya ce ya ce ya ɗauka kiɗan wane, ya ce ko yanzu ya ce Mai Takwasara Kano.
Kwarai da gaske. Wane ya buge wane. To Dogon Dogo Mai Takwasara, kayi wani hasashe kai ne shi ma ya zo gaskiya. Ka ce in akwai wani wanda kake ganin zai tsaya shine na ƙarshe da ƙawahu ne. Duk da ba dambe yayi ba, kuma wannan hasashen naka gashi ya zo daidai, Dogon Mai tako Dogon Dogo shi ɗaya tsaye da ƙafafuwa ne. Amma ka san wani adalci na mai gidan dambe. Ya ce wannan damben sai an buga, maimakon a ce kila ya wuce semi final a yi mai wata gata ko wani abu makamancin haka.
Duba da 'yan arewa da suka yi qualifying ko.
Arewa, yawan 'yan arewa da suka yi qualifying da su kuma can Shagon Abucin Gam ne kawai sai shi.
sosai, sosai. Eh, sosai.
Shamsu, yau Dogon Dogo ƙwarin gwiwa gare ko kuma pressure, abin da Hausa Turawa ke ce ma pressure, pressure ke kan shi ko kuma ƙwarin gwiwa yau?
To. Ni a gurguje ni zai yi da ɗan ɓangare na ne, damben da za a yi da ɗan ɓangare na ne.
A'a, ba magana ba.
Tsaya ka ji.
A'a, ra'ayinka.
Bari in saukar.
Ba ni buƙatar Ban buƙatar ka ce ɓangaren ka.
Baka san me zan faɗa ba.
A'a.
Baka san me zan faɗa ba.
Abinda nake buƙata ka ce Jamus- Ni ban buƙatar wannan.
Da ɗan dambe na yau za a yi shine Dogon Dogo.
To, ina buƙatar ka ce Jamus da Gurumada, sharhi muke yi.
Okay. Dogon Dogo ɗan dambe na ne. Sai na faɗi wallahi, ko ina na je sai na faɗi wannan.
To.
Don saboda mi ban san a iskan da ke kaɗawa na yi ta gaya ma. Ban san wani jarumi da ke ga Gurmaɗa yanzu wanda ni na yarda da shi kamar Dogon Dogo ba. Sannan ni dai Dogon Dogo dole in ce ɗan dambe na ne. Ya zo na gidan damben Sokoto ya zauna. Ya yi yaƙi. Ya ba da haɗin kai. In an samu Dogon Dogo damben kuɗi ya yi, in ba a sa mai bayani na kasuwa. Ina so ne, ina so ne, ina so ne. Abin da ya sa ka ji na ce ma da yaro na shi wannan, shi kuma yaro na ne.
Shi ayi kullum.
Ayi kullum. Junior Ramadan, ayi kullum, Alasan yara na ne.
Gaskiya ne.
Shi yasa ka ji ina ce ma da gidana za a yi da kuma gwanina. Gwanina in dai Gurmaɗa za ka ce min in kawo wani gwani. Ko bannan Al'amin Kullum tare muke, ko banna aka ce waye gwanin Shamsu, in dai har yana da gwani Gurmaɗawa zai ce Dogon Dogo.
Dogo Mai Takwasara.
To wannan wasar sai an tashi, saboda ita kasan yanayin dambe an ka ce mutum biyu ne.
Tambayar da Baka je kanta ba.
Kowa yana kan ƙawahun shi. Na'am.
Ai kan Dogon Dogon specifically ne ma tambaya ne ce yau Fireja damben jiya abin da ya nuna.
Okay, oh, Na'am.
Yanzu a naka hasashe.
Na'am.
Fireja akan Dogon Dogo ko ƙwarin gwiwa?
Gaskiya Fireja akan Dogon Dogo.
Za ta iya kawo mai matsala ko kuma taimako ne za ta yi?
Fireja akan Dogon Dogo. To in dai ya yi yadda nisan yake, to za ta yi. In kuma Fireja ɗin ya zo da ita, Dogon Dogon ban ganin laihin shi, kuma duk wanda ya san dambe ba zai ga laihin shi ba.
Wannan
An buge Dogon Bahagon Zayyanu lokaci yake daidai gwargwado.
An hidda Dogon Bahagon Zayyanu.
An buge shi a ban gaban shi.
An hidda Sha'aban.
Junior ya hidda Dogon Kyallu.
An hidda Dogon Kyallu.
An ka zo nan abin da ke An hidda Shagon Aurin Tunga, mutum huɗu.
An hidda Shagon Audun Tunga.
Waɗanda mutum huɗu ne ga kwara guda ɗaya aka kamar abin ganai. Amma wannan mai gidan shi ne ga dambe, Shagon Aurin Tunga mai gidan Dogon Dogo ne ga dambe, ka sani.
Gaskiya ne. Da Dogon Kyallu ma.
Dogon Kyallu mai gidan shi ne ga dambe. Ba Dogon Bahagon Zayyanu tsara shi ne. Dogon, kaga Dogon Bahagon Zayyanu shine kamar tsara ne. To wanda ya ga an hidda wa'annan, ya ga gaba ɗaya Gurma da shi ɗaya ne ya rage. Akwai fireja in ya yi taɓa ganin laihi ne, don kaga Alƙanan Bello kayan aje ko ina sai da ya bayani ya ce ga gasan nan an ka cire Alasan, to shi ya san ƙarshe ta ƙare.
Gaskiya.
Ina fahimta ka fahimci bayanin nake matas.
Gaskiya.
To yanzu Dogon Dogo bai da abokin aban nan, amma mi shi wasa sai an buga, kuma Dogon Dogo yaro ne mai lokaci. Da haka ni abin da zan tabbatar mana, Dogon Dogo gaskiya idan ya ce ma ba zai hito da fireja kwara guda ba, ba gaskiya faɗi ba. Dole dole ya zo da fireja.
To, insha Allahu dai mun sa ido mu ga abin da zai faru a jihar Kano, sai an tashi.
Sai an tashi.
A madadin doyan da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman shi Shamsu Shagon Niga wanda muka yi sharhi tare da shi. Ni Alamin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.